أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin wannan shiri da muke gabatarwa mai suna Magani a Gonar Yaro Sai da Rashin Sani. A shirin da ya gabata mun fara bayani akan wata ciyawa ko wani tsiro wadda ake ce masa haukata yaro da Hausa, ko kuma zaƙami. Da Turanci ana ce masa wannan thorn apple ko kuma Jimson weed, Jimson weed ko thorn apple. Botanical name ɗinsa, sunansa na kimiyya kenan, ana ce masa Datura stramonium, Datura stramonium, daga cikin jinsin Solanaceae. Wannan tsiro, kamar yadda muka faɗa, ɗaya daga cikin ni'imomi ne na Ubangiji. Dukkan abin da kaga Allah ya tsirar, wato linaf'in, domin wani amfani mai zaman kansa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Shi yasa Allah yake cewa huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shi ya halitta domin ku, ku ƴan adam, dukkan abin da yake doron ƙasar nan. Domin me? Domin mu amfana da shi zuwa ga ajalin da ya yanka mana, mu samu zarafin bautawa Allah. Allah ya ba mu ikon bautata masa. Kamar yadda muka sha faɗa, rayuwa ba ta yiwuwa sai da tsirrai. In dai aka ce rayuwar ɗan adam da dabba da tsuntsaye da ƙwari, to dukansu ba za su rayu ba, wato sai da me? Sai da tsirrai. Saboda ana buƙatar abinci daga tsirrai, ana buƙatar magunguna daga tsirrai, ana buƙatar al'amura da yawa, amfanuwa da yawa waɗanda ba za a same su ba sai daga tsirrai, na daga ɓangaren gini, ɓangaren abubuwa daban-daban. Shi yasa wato idan muka duba a ɓangaren abinci, a ɓangaren magani, a ɓangaren abu kaza da kaza, lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zai tura Yazidu ibn Sufyan zuwa rundunar Sham a zamaninsa, yake ce masa, sai dai masa wasiya akan abubuwa wajen guda 10. Yace: "La taqtulunna imra'atan wala sabiyan wala kabiran wala haraman." Kada ku kashe mace, kada ku kashe yaro, kada ku kashe babba, kada ku kashe tsoho. Wala taqta'unna shajaran musmiran, kada ku sare bishiya wato mai yin ƴaƴa. Wala tuharriqna, wala tuharriquhunna, wato kada ku ƙona ainihin kuma jeji, kada ku ƙona ainihin bishiyoyi. Saboda me? Linaf'in. Ka duba cikin wasiya da aka masa, kar a kashe wane, kar a kashe babba, kar a kashe yaro, kar a kashe mace, kar a kashe tsoho. Sai aka haɗa da kada a sare bishiya mai ƴaƴa, kada a kuma wato ƙona ainihin bishiyoyi da tsirrai. Shi yasa an ruwaito wani hadisi daga Abdullahi ibn Hubshi. Hadisin sahihi ne saboda hadisin hasanun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man qada'a sidratan sawwaba Allahu rasahu finnar." Duk mutumin da wato ya sare magarya a jeji haka kawai, wato Allah zai wato juya kansa a cikin wutar jahannama. Da aka tambayi Abu Dawud me fassarar wannan hadisin, sai ke cewa haka kawai ka je ka samu wata bishiya, ba wai sidratan, ba wai magarya kawai ba, kowace bishiya ma, kowace ciyawa ma, ka je ka same ta ba wai don zaka amfana da ita ba, tare da cewa bishiyar nan Allah ya halicce ta, akwai waɗanda suke amfanuwa da ita, ko ka sani ko baka sani ba. Tunda baka san iya, in ka ga misali a ce dabbobi ba sa ci, mutane ba sa yankanta, to ai baka san iya ƙwari da tsuntsaye da suke amfana da ita ba. To idan ka je ka sare bishiya haka kurum, ba wai don ka amfana da ita ba, to ka tabbatar da cewa ka ragi waɗansu ne, ka ragi waɗansu ne amfanuwa da suke samu a jikinta. Saboda haka Allah zai kifa mutum a cikin wuta. Duk waɗannan suna nuna mana wato matsayin mai, matsayin tsirrai. Suna nuna mana mai, ashe Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama, wato kafin kowa ya ma yaƙi akan me, akan ƙare jeji, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara kafin kowaye ma ya ce zai yaƙi akan ƙare jeji da ake yi saboda ɗumamar yanayi da dai sauransu. To Manzon Allah ya riga kowa.
Sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba komai ba ne, saboda me? Saboda a gane muhimmancin tsirrai. Shi yasa wato idan muka duba wannan bishiya ko kuma wannan ciyawa, ga ta nan za ka ga tana tsira a cikin juji, a bakin kwarurruka, a cikin jeji, a wurare masu ƙazanta da dai sauransu, a bakin hanyoyi, sai ga kamar bata da wani amfani, har ma ana gani kamar bata da amfani ma sai cutarwa. Idan aka sha ‘'ya'yanta overdose, sai mutum sai samu zautuwa. Shi yasa ake ce mata zakami ko kuma haukata yaro. A'a, ba haka ba ne. Duk abun da kaga Allah ya tsirar, to yana da nasa amfani na musamman. Ita ma inda za a yi amfani da ita a bisa ƙa'ida, ai masu shanta ta haukata su ɗin suna shanta ne ba da ilimi ba, sannan kuma suna shanta ne wato su yi overdose a rashin sani. Inda sun shata a bisa ƙa'ida, da sai dai ta amfanar da su, kamar yadda muke lissafin abubuwan da take amfanarwa. Muka ce wannan tsiro ana amfani da ganyensa, ‘'ya'yansa, furensa, gangar jikinsa, har ma da jijiyoyi, duk ana amfani da su. Mun ambaci cewa a baya can yana magance tarin fuka, a tarin tungu-tungu, tarin asma, malaria. Mun yi bayani a baya can cewa ganyen ana sha, ana mulmula su kamar yadda ake mulmula taba, sai a dinga sha, a dinga sha kamar yadda ake shan taba, a dinga zuƙa kamar yadda ake zuƙan taba, ga waɗanda suke fama da tungu-tungu ko asma mai tsanani. Wannan mu ma mun tashi mun ga iyayenmu suna yi. Sannan ko ga manya-manyan herbalist na duniya irin su Andrew Chevalier a cikin littafinsa Encyclopedia of Medicinal Plant da kuma The Herbs That Heal na waye, na HK Bakru, wani mutumin India, duk su ma sun tabbatar da wannan tsari ɗin. Sannan kuma muka ce na maganin malaria. Idan aka samu ‘ya'yansa kamar guda 10 ko sama da haka, aka saka su a cikin tukunya ƙarama, aka kawo ƙyalle fari aka lulluɓe, aka rufe, aka kewaye bakin da taɓo yadda iska ba za ta shiga ba, ba za ta fita ba, a ɗora akan tukunya, a samu kashin shanu guda 10 zuwa 12, a kunna musu wuta ƙasa ƙasa, suna ci. In sun ƙare sai a sauke. Idan ya bushe, idan ya huce kai, sai a sauke, sai a buɗe, sai a shanya, sai a niƙe wannan ‘ya'yan. Idan aka niƙe su suka yi zama gari kamar fulawa, to za a dinga shan half teaspoon, rabin ƙaramin cokali na shayi, ko kuma babban cokali. Idan aka sa shi gida huɗu, ɓangare ɗaya daga cikin kashi na huɗu za a sa a ruwan zafi, sai a sha da safe, a sha da yamma, ko kuma a sha da safe, a sha da rana, a sha da dare, sau uku kenan. Wannan zai magance malaria wacce take haɗe da sanyi na mura ko sanyi na mayawuya, a yadda bincike tabbatar. Wannan kenan. To, abu na gaba da za mu ɗora shine wannan tsiro yana maganin ciwon zuciya, heart disorders kenan, kamar yadda HK Bakru ya faɗa cikin littafinsa The Heart That Heals, the Herbs That Heal, The Herbs That Heal. Wani littafi ne mai albarka, ƙarami, amma akwai fa'idoci a ciki da yawa. Malam yake cewa yana magance nau'o'i na ciwon zuciya, kamar me? Wato ciwo da zuciya take yi, ciwo wanda yake mai tsanani, sannan kuma da kuma ainihin wahala da ake yi da ruɗewa da ake a dalilin ciwon zuciya, da kuma bugun da take yi dip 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 dip, wanda ake ce masa palpitation. Sannan kuma tana maganin aortic disorders. Aortic disorders, idan jini ya taho ta cikin zuciya, to zai tafi cikin numfashi, zai tafi cikin huhu, ya fitar, ya kai, ya fitar da ƙonanniyar iska wacce ake ce mata carbon dioxide, sannan ya yi guzurin kuma oxygen, sabuwar iska da mutum ya shaƙo, sai taho, sai dawo. In ya dawo, hanyar da zai bi ya fito daga zuciyar ya watsu sama da ƙasa na jiki, to wannan hanyar ita ake ce mata aorta, kamar da malaman musulunci suke ce mata aruta. Aruta a ɓangaren malaman musulunci, aorta a ɓangaren ainihin science na zamani kenan. To ita wannan hanyar kanta tana samun cutuwa, tana cutuwa. To wannan datura, wannan haukata yaron da ake gani yana haukata mutane, idan aka sha shi, to yana maganin wannan matsalin aortic disorders. Idan aka samu ciwon zuciya mai wannan sunan, To idan aka amfani da ganyen, idan aka yi wato ganyen in gari ne, half teaspoon a cikin ruwan zafi, a dinga sha sau uku a wuni, yana taimakawa akan irin wannan ciwo ɗin. Ashe kaga haukata yaro ba wai aikinsa haukatawa ba ne, a'a, waɗanda suka sha shi a haukace su suke haukacewa. Amma asalinsa abu ne wanda Allah ya yi shi domin me? Domin amfani ɗan adam a manya-manyan cututtuka irin ciwon zuciya. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, banda ciwon zuciya da yake magancewa, banda ruɗewa a dalilin ciwon zuciya da yake magancewa, banda bugun zuciya da yake magancewa, irin zuciya ta dinga dip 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 dip, banda kuma aortic disorders, wato waccar hanya da muka yi bayanin ta in ta samu matsala da yake magancewa, to yana maganin wato rashin wannan wato samun matsala da ɗan adam namiji ke yi yadda bai zai iya saduwa da iyali ba, shi ake cewa impotency. Wato impotency shine mutum al'aurarsa ta kasance wato ba za ta iya biya wa iyalinsa buƙata ba. To idan aka samu wannan tsiro da muka gani, shi ma yana da tasiri a wannan. Ba haukata yaro ba ne, waɗanda suka sha shi a haukace wato su ne yake haukatawa. Amma idan aka sha shi bisa tsari, magani ne mazaram. Wato HK Bakuro yake cewa wato za a samu ‘ya'yan wannan zakami ɗin guda 15. Waɗannan kenan, waɗannan da muka nuna ɗazu, waɗannan nunannunsu guda 15 za a samu, waɗanda suka nuna, wanda in ka kaɗa su haka za ka ji ‘ya'yansu a ciki suna ƙara. Idan aka samu guda 15, yau wato sai a sussuka su, tsabar ake buƙata, wato tsaba ta kwasfa na datura guda 15 za a samu. A saurara sosai, ba ma so a dinga mana waya a hali muna neman na kunu. A saurara sosai, muna samun problem a wajen mutane idan duk abun da muka faɗa wani zai ce to bai tsaya saurara ba sosai, sai ce a ina da nambansa ko zan samu nambansa a Sunna TV. To sai ai ta mana waya, ai ta kiran mu a lokutan da ba mu da halin ɗaukan waya. Wani sai ɗaukan girman kai ne, ba girman kai ba ne, mu muna cikin hidima ce ta rayuwa ta neman kunu. Yawwa, wannan idan nunannunsu guda 15 za a samu, sai a sussuke su waɗanda suka nuna, tsabar ake so, tsabar kwasfa guda 15 su za a samu. An fahimci wannan? Muna so duk da yake sauraron mu irin wayannan da ake yawan yi mana waya, mutum in i dinga recording ko kuma muna faɗa yana rubutawa. Kada ka zo kana kiran mu muna kan hanya ko muna wani program a wani wuri ko muna karatu, kaga ba ɗauki waya ba, ka ɗauka ko an watsar da kai ne, ba haka ba ne. Abubuwan ne suna da yawa. Sai a samu madara, madarar shanu, a samu lita 8 madara, sai a samu lita 8. Wato sai a ɗora madarar nan akan wuta, a saka juya wannan tsabar a ciki, sai a dafa, a dafa da wuta ƙasa-ƙasa. Idan aka dafa da wannan wutar ƙasa-ƙasa, to sai a sauke. Idan aka sauke, in madarar idan ta yi sanyi, sai a bar ta kamar yadda ake kindirmo, ta kwana ta yi kindirmo. Idan ta yi kindirmo, to washe gari sai a fidda manta kamar yadda ake fitarwa a gargajiya, mai kamar yadda ake fidda na man shanu. Sai a fidda man shanun wannan madarar. Idan aka fidda man shanun wannan madarar, to an samu tabbataccen magani mai matuƙar tasiri ga duk wanda al'aurarsa ta mutu. Zai sha, zai kuma shafa. Zai shafa al'aurar, sannan kuma zai sha a cikin abinci ko abin sha. Idan aka yi haka, yana dawo da mutum hayyacinsa yadda yake, kuma yana magance matsaloli da yawa da suka shafi ciwon gaɓoɓi, gadon baya da dai sauransu, kamar yadda mu al'adarmu ne 'yan Najeriya yadda ake fama da ainihin ciwon gadon baya da ciwon jiki duka. Bari na maimaita saboda kada a ce ba gane ba. Za a samu kwasfa 15 na nunannen zakami, ‘'ya'yan kenan, sai a sussuke su. Idan aka sussuke aka ebe su, sai a samu madarar shanu lita 8, sai a saka a tukunya, a haɗa su, a ɗora a kan wuta ƙasa-ƙasa. Nonon madarar in ta dahu sai a sauke ta huce, sai a mai da ita kindirmo kamar yadda ake yin kindirmo. In ma za a sa tsami, akwai ana sa tsaman nono wanda zai mai da shi kindirmo. Washe gari sai a fidda mansa kamar yadda aka saba fitarwa. Kamar idan baka iya ba, sai ka samu waɗanda suke da garaku suke fidda man shanu, sai su kwatanta muku, sai a fidda man shanu wannan madarar wacce take ɗauke da tsabar datura guda kwasfa guda 15. To wannan man wato sai a samu wani, sai a taskace shi a cikin kwalba. A cikin kwalba ake so a saka wannan man, saboda kwalba takan kiyaye sinadaran maguna ba za su samu matsala ba na tsawon lokaci. To idan aka yi haka, to za a dinga shafawa safe da yamma, a dinga shafawa al'aurar. Wannan zai magance matsalar wanda al'aurarsa ta mutu ko kuma take da matuƙar rauni, irin masu hawan jini, masu ciwon suga, waɗanda da dai masu ciwon ƙoda, wanda an ittifaƙi dama irin waɗannan cututtukan da makamantansu suna kawo rauni ga namiji. Sannan kuma za a sha. HK Bakur yake cewa ana ya ce wannan man da aka haɗa, da aka fitar daga wannan tsari ɗin, ana amfani da shi ta ɓangaren sha, ta ɓangaren shafawa, yana dawo da mutum cikin hayyacinsa, yana magance matsaloli irin na cin jiki, irin matsalolin infection da dai duk matsalolin da suka shafi wato mara, yana da matuƙar tasiri a kai. Muna fata za a jarraba kuma a dace. Idan aka dace, to a mana addu'a, a yi wa Sunna TV addu'a da waɗanda suka yi founding ɗinta, Allah ya saka mana, da har ma masu sauraron, Allah ya saka mana da alkhairi, aljanna gaba ɗayan mu. Wannan kenan. Abu na gaba shine sanƙo ko kuma rashin gashi. Akwai waɗanda suke fama da sanƙo ko kuma zubewar gashi, musamman mata. Na taɓa ganin wata mace kanta kamar an mata malu, kuma ta yi shafe-shafe, ta yi shaye-shaye duka a banza. To ga wata hikima a nan, in dai abin da ya shafi wato gashi ne. Masana suka ce wato za a samu tsaba ta wannan datura ɗin, a samu tsabar haukata yaro, sannan a samu irkasus ko kuma ɗan Madina, itacen nan mai zaƙi, sannan a samu za'afaran, sannan a samu man shanu. Waɗannan abu guda huɗun nan su ake haɗawa. Abu guda huɗun nan su ake haɗawa. A samu tsabar idon zakara, muƙaddara kamar misali a ce a samu cokali 3, sai a samu licorice ko kuma irkasus ko ɗan Madina, itace mai zaƙin nan, shi ma a samu kamar itacensa kamar guda biyu zuwa uku, a kwankwatsa su kenan. Sannan sai a samu za'afaran. Idan aka samu za'afaran kuma, misali a ce a samu kamar cokali ɗaya haka, da ke abu ne wanda yake da tsada. Sai a samu man shanu, shi ma kamar dunƙule uku, huɗu zuwa biyar haka. To waɗannan dukansu wato sai a saka su, sai a samu man wannan man kwakwa, sai a saka su a cikin man kwakwa. A cikin man kwakwa mai za a samu man kwakwan da zai kai kamar kofin shayi guda biyu haka, sai a saka su a ciki, sai a ɗora a wuta, wato wuta ƙasa-ƙasa. Idan suka sha wuta suka dunƙule, to sai a sauƙe. Idan aka sauƙe, sai a tace wannan man. To wannan man yana da matuƙar tasiri akan abun da ya shafi matsalan gashi. In dai matsalan wato rashin tsiran gashi ko kuma zubewar gashi, to yana da matuƙar tasiri sosai kamar yadda masana suka faɗa. Amma banda yaro ƙarami, banda yaro ƙarami, ba a sawa yaro ƙarami, sai dai babba wanda gashinsa ya zube ko yana da sanƙo, ko mace ko namiji, duk wannan za su yi amfani da shi. Sannan kuma HK Bakur ke cewa tun da datura, duk wanda ya amfani da wannan tsarin, to kafin ya wanke hannu sosai kafin ya sa hannunsa a cikin abinci. Ana so in ka gama shafawa, to ka wanke hannunka. Saboda me? Saboda datura ɗin tana da ainihin wani sinadari wanda yake fitowa a wannan tsari ɗin wanda zai iya mutum illa. Wannan kenan. Shi ma bari mu maimaita, kada a zo ana mana waya. Za a samu tsaba kamar cokali 3, a samu itacen irkasus ko ɗan Madina kamar ƙwaya biyu ko uku, sannan a samu kamar cokali guda na za'afaran. Za'afaran a samu cokali guda na ganyen. Akwai garin zafaran da ake sayarwa wanda yake cikin roban nan. Gaskiya wannan ba zafaran ba ne. Laboratory kawai aka shiga aka haɗa chemical kaza da chemical kaza ya ba da sura ta zafaran. Wannan ba zafaran ba ne. Ana amfani da shi da sunan zafaran, ana sa shi har a cikin abinci don ya rina abinci ya ba da kala. To muna tabbatar da jama'a wannan ba zafaran ba ne. Laboratory kawai aka shiga aka haɗa chemical kaza da chemical kaza ya ba da irin tsari na zafaran a sura. A samu zafaran na asali ganyen, nan ne za a samu fa'idar da muka ambata ɗin nan. Amma aka amfani da wancan, to kada tsammaci cewa za a samu yadda ake so. Sannan a samu man shanu kamar shuri uku, huɗu, biyar, sai a haɗa su a cikin kofi 2 kamar na shayi na man kwakwa, a ɗora a wuta ƙasa-ƙasa. Idan suka dahu, sai a sauke a tace wannan man, shi za a dinga shafawa, zai magance dukkan matsalar gashi kamar yadda masana suka ambata. Amma sun yi gargaɗin cewa bayan amfani da shi, to a wanke hannu, kada a ci abinci, kada a sha da shi. Wannan kenan. Abu na gaba shine mata waɗanda suke da ƙarancin nono. Waɗanda suke da ƙarancin nono, suka ce yana da matuƙar tasiri a wajen samar da nono ga wacce bata da nono. Sorry, ba haka ba kai, yana da matuƙar tasiri a wajen mata waɗanda suka yaye, nono ya ci ko an riga kuma an yaye yaro, ko kuma Allah ya ɗauki ran yaron, mamarsa kuma tana ɗauke da nono sosai, zaka ji nono yana zafi, yana samar da su zazzaɓi da sauransu. To ga yadda ake a magance wannan matsalar. Suka ce abun da ake shine za a samu ganyen ne, wannan ganyen kenan, wannan ganyen shi za a samu, sai a kara shi a ɗan wuta haka. Ya kara shi a ɗan wuta, sai mamarsa sai ta sa akan mamanta a can cikin bireziya. Idan ta saka, za ta saka kamar sau biyu, sau uku haka a wuni. Masana suka ce idan aka yi shi a ɗan ƙaramin lokaci, wato wannan nonon zai saɓe, sannan ko zai daina ciwo. Wannan shi ma an jarraba, an tabbatar yana yi. Masana suka ce wani sa'in, wato just two to three application will bring the desired result. Wani sa'in sau biyu, sau uku idan aka saka, sai a ji wato an warke kawai. Wannan kenan. Sai kuma gargaɗi. HK Bakro ke cewa wato dose, duk abu da ka sani da dose, dose ɗin da ake so a yi amfani da shi na datura, wannan haukata yaron kenan, wato ɗan kaɗan ake so a yi amfani da shi, ɗan kaɗan, musamman in tsabar ce. Haka ma ganyen, kamar misali teaspoon ma za a raba shi kamar gida uku haka, gida uku, sai a ɗauki ɓangare na ƙarshen, to shine za a amfani da shi a zaman magani. Amma idan aka sha overdose, kamar misali a sha teaspoon guda ko cokali guda, to zai sa ido su zare, zai sa wato baki ya bushe, maƙogwaro ya bushe, zai sa mutum ya zautu, ya ruɗe, zakamin ya taso, ya zama mahaukaci lokaci guda. Baran manta ba, akwai wanda na taɓa sani ya sha, da ya sha da daddare ɗauko fartanya yana kartar ɗakin su ta baya. Da aka zo aka same wai yana gyaran ɗakin ne, wai yana gyara ɗakin ne, ɗakin ya karkace. To tabbas wannan abin da ya kawo wannan overdose ya kawo shi. Saboda haka idan za a yi amfani da shi, a yi amfani da shi a tsarin da ba zai cutar ba, a tsarin da zai zama magani. Saboda me? Saboda a gudu tare, a tsira tare. Duk magani da ka sani na duniyan nan yana da yadda za a yi amfani da shi komin gubarsa. Hatta dafin maciji wannan, ai ana amfani da shi a ɓangaren magani kuma yayi. Har ba zan manta ba, akwai wani abokina wanda ke amfani, wanda yake wata jami'a, yake cewa an ba su contract na tara dafin maciji, wanda ƙasar Burtaniya ta turo kuɗaɗe masu yawan gaske domin a tara wannan dafin a tafi musu da shi, za su yi amfani da shi a can. To shi yasa dukkan abu da ka sani, idan ka bi ka'idarsa, to za a amfana da shi. Ilimi ake buƙata, shine zai sarrafa abun ya zama ya amfani. Idan aka amfani da shi a tsarin jahilci ne, zai zo shi ya kasance ya cutar. Muna fata wato za a yi shi a bisa me? Saboda me? Saboda Allah da kansa ya ce, "Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Allah shi ya halitta domin ku dukkan abun da ke doron ƙasa nan, me? Domin ku amfana da shi, ku ƴan adam. Mu ƴan adam mu amfana da shi, dabbobi haka, ƙwari, tsuntsaye da sauransu, duka mu amfana da shi a bisa tsari. Saboda me? Saboda mu bautawa Allah zuwa ga ajalin da ya yanka mana. Muna fata Allah ba mu ikon wato cin jarrabawa ta Ubangiji. Muna fata Allah sakakawa wannan tasha ta Sunna TV, wacce take ilmantar da al'umma laila nahara, ɓangaren addini, ɓangaren rayuwa. Waɗanda suka assasa wannan, Ubangijin Allah ya saka musu gidan aljanna. Duk wanda yake da taimako da ya yi akan gudanar wannan tasha ɗin, muna fatan Allah ya saka musu da albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka wa masu saurare ma da suka ba da haɗin kai suke sauraron tasha ɗin, don in ba a sauraron ta ai ba za ta gudana ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.